To yanzu kuma ba mu da wani nauyi gare shi. Don haka maganar jihar Sokoto, babu wallahi wani wanda muka ganin cewa wanga in ba ku ba, wallahi babu wani wanda muka ɗauka ne wani abu. Mu wallahi mun ɗauki wani abu in bai so gaskiya. Kuma an ce muna rashin kunya, muna jayayya da wani, muna jayayya da kaza. To kamar da wannan faɗi, ba mu ji daɗi, ba mu jayayya da kowa don mu san wanda ya isa a ja da shi ba. Amma in abin da muka ja da shi, shi a cewa kai a haka nan, to ko kai awwa muna ja da kai. Ba mu son zalunci kuma muna jayayya da zalunci. In kai azalumi ne, ba ka son adalci, to muna jayayya da kai. Muna son awa kowa gaskiya. In ba ka son awa kowa gaskiya, shi an baka girma mu yadda ka kai rashin gaskiya, to muna jayayya da kai. Don haka kowane na ce ba zai wasu adalci ba, ba zai yi mana adalci ba, ba zai yarda da mutane Allah ya ba su hankali da lura da ilimi wanda ya ba su ya mutunta mu, ya mai shan mutane mu zauna. Yau ko yaro ga shekara 18 yake, in ya zo lahira ba a tambayi uba ne abin da sai dai a tambaye shi, don Allah ya recognize ɗin shi a ɗan adam. To kai da gyamman mu shekara 6 ka ba ko shekara 4 ka za ka ce wai duk cikin mu wai sai abin da ka shiga cikin gida ka ce wai aiwa ne, aiwa ne, aiwa ne. To wallahi ni ban mutuwa ina haka nan. Yau bakin da kai da shi kuma wallahi ka fito mai da haka. Kowa wallahi ba mu yadda ya shiga cikin ɗaki kawai ya ce mana ya naɗa mana, ya naɗa mana, ya naɗa mana. Alhali kuma in zai daɗin ga inda yana tara mallamai ne a buɗe littafin Allah, a Allah ya ce, Allah ya ce a dange a biɗi mutumin da aka sallah, wanda ya haddace Qur'ani, wanda ya kaza. In ya zo ko ina so ya ce a'a, ga wanda Qur'ani ya ce ko ga wanda mallamai suka ce shi a daidai. To ya haka na amma haka ne bisa ga son ranka, kai ba mallamin addini ba, kai ba mutanen da ka biɗi ba ka biɗi shawarar masu addini ba, kawai ba ka bi ka'ida bature ba, kawai dai ka ce wani don kawai wata buƙata taka, kila ta dukiya ko ta sabon Allah. To mun kai ƙarshe ga wannan in kun yarda mun ka tsaya. Sannan mu ɗabi'ar mu da al'adar da muka kawo, mun haro da wannan kuma Allah yana ba mu nasara. Wallahi ni dai na haro tun ina kansila, ka tun mallam mai makaranta, kuma da ya ce har ni HOD. Wallahi da ni HOD duk abubuwa kai ka sani rarraba su akai. Mun ka to mun ka radda ni an ka bani kansila. Na yi magana mai tsawo dai, ku yi hankuri don ku san kabo da kawai. Ko da na zo kansila, an ka bani kansila na education and social development. Akan sayo kayan aikin gayya. Kawai in an ka tashi rabawa ga shekara, sai darakta shi ɗebe nashi, chairman shi ɗebe nashi, ni kansila in ɗebe nau, sarakunan mu kowa da nashi. Sai a rubuta ayyukan gayya, kowane gari a rubuta an yi musu rijiya kaza, an yi bisa ga iska. Wallahi da na zo an ka bani ofis ɗin nan, cewa ni gaba ɗaya a yau sayayyan nan ta shekara gaba ɗaya kaf an ka saye ta, an ka kai ta sto, ana ce mu mai sto ɗin nan Abbas, duk wanda a gwada ya sani. Ni ce ni ban yadda a raba kaya ko a aika takarda ɗaya sarki a ce shi kawo shugabannin ayyukan gayya a rubuta ayyukan gayya da an kai. Tun da sarki na iya rubuta ɗa ne cewa ya yi rijiya, ƙane ne ya yi masallaci, akwai titi kaza, su tura mutane a ba su da na a sai da kaya a koma. Wallahi ni nace a nan a kwamiti, nace chairman ba ni mutum biyar da darakta wasu ga kaza. Mun kabi mazaɓa mazaɓa, in an zo ga gari kuna da ayyukan gayya? Eh, muna da. Dami dami na ce rijiya, sai in ce a kai ni rijiyar nan. In an zo rijiyar nan, ba ruwana da kai ka kawo koke, sai in ce wa'adda gonar ga, sai a ce wani, sai in ce a rubuta mini sunan misali Mallam Muhammadu, gonar Mallam Muhammadu tun ga kwange misali. Wa'adda masallaci, ga masallaci mun, sai in ce wa'ad limami ne, a rubuta min sunan liman da ladan. Ana son a wata tsohuwa, ina tsohuwa, wani sunan ɗanta. To haka mun ka zagaye local government, mun ka kawo yawan riyoji, yawan tituna da aka so, yawan masallatan ne, yawan makarantun ne. Ni yi list, ni ce mace to za a sa rana duk waɗanda a kira su, wanda ya rubuta takarda daban, amma an aka to an saka wanda za a ba daban. Wallahi haka mun ka to mun ka tara su, an ka raba kayan nan. Wallahi ko kwara ni dai ba ɗauka banda silin kwara bakwai da na kawo ba kwatas masallacin ba kwatas. Da sannan kuma duk cikin su babu wanda bai bi da a bashi ba in banda sarkin Gobir, Allah ya mai rahama. Shi dai aban samu ya iske gida cewa cikin kayan gayyan nan don Allah a bashi kaza, amma tun da chairman har ƙasa kowa sai da ya ce sai an bashi wani abu. To muka haro da wannan, mun ka zaka nan National House Assembly kuma the same, the same, an ka zo an ka kukula mini kaza kaza kaza, misali a hishe ni. Ina faɗa muku abubuwan da in ka yi su Allah na kama ma. An ka ce a hishe ni, an ka ba su kuɗi su hishe ni, amma da na tara su nace wata rana ba a ba ku kuɗi kaza ba, sun ka ce an ba mu. Nace kai faɗa musu da kuɗin nan suke. Nace kuɗin nan an ka ba ku ba ku san da su ba, ni an ka zaka an ka ce ma ga kuɗi kaza. Darakta kuɗi ya sani, ko ya sani ga kuɗi kaza, wane ka ga naka, ni na ɗonau, wane ya ɗona shi, wane ya ɗona shi. Nace a su sun ce a kuɗin an mai sana da ba su sani ba. Nace wallahi abin da naka samu ina bisa kujerar ga ya gamsa, na gode ma Allah.
Wallahi ba zan zalunce su ga abin da ba su sani ba. Nace wallahi kai mai kada naka, kai mai kada naka, ni kuma ban su. A tsaya a raba duk abin da alhakin kowa a bashi. Nace ba ba ko suka ce an ba ku. Nace to ba Abdullahi Balarabe, lokacin da an kai ni Abdullahi aka sani. Ubana bai sa min suna speaker ba. An yi speaker kayan na za a yi bayana. Don haka in yau kuka san ku san, amma dai ku sani wallahi ban yi ba, kuma babu radda zan taɓa zalunta. Daga nan shi a sanadin da mallam ya ce da gama ba a fitar da ni ba. To don haka mun ɗauko wannan tsari. Yanzu kun ga taro na muka yi, ai ba ku ga mun ware mutane gari guda ba, kowane gari mun bashi daidai. To yanzu za a yi registration na jam'iyya. Ku tashi tsaye ku tabbatar da kun yi rijista, kuma kar ku bari wai wani sa muku ɗan takarar da ba ku so. Ku kanku ku ka tsaye da wanda kuka so, ku kanku ku ka kuma ku tsaye da mutumin kirki, mai kishin addinin ku, mai kishin yankin ku, wanda ba sai kun kai mai koke ba. Abin da aka koken ku shina damu ne, shi ka zuwa shi biɗo muku shi. Don haka ku tsaye da chairman na ward wanda kuka so. Ku rufe idanu daga wai a saurara wai miwa na yaci wani aikin banza na, don yana iya mutuwa ko lokaci. In ko ya mutu ba ka yi kamar da mai waƙa ce ya ce in wanda ka ce ya isa maka ya mutu, ko in gaskiya na in jiran nan ka mutu, don cin ka da shan, don cin ka shan ka tuhan karan nan sun batu, don mai isan maka gunsu kwangi ya jitu bisa kan shi mai tsaye ka tashi ka bi shi, ko ba haka ba? Don haka mu Allah muke hayyun qayyumuna, shi mun kasa gaba, kuma mun yi alƙawali wallahi insha Allah sai mun yi adalci in ba.